Wannan, ki sake karɓan kuɗin wannan, ki karɓa kuɗin wannan. Haka aka ce miki? Ba haka aka ce miki ba. Ba za ki karɓa kuɗin wannan ba. A gidanku, ina jan kunnen iyaye mata, because mu ne muke zama da 'ya'yanmu mata ko maza. Gaya musu mutunci da kima da daraja ta gidanku. Mutunci na gidanku da kima ta darajar gidanku da martabar gidanku, akwai wasu abubuwa da za ki zauna. Ki zauna a kai, ki duba a kai, ki nemi darajar wannan abu. Kina so ki haife ɗa na gari. Wannan mutumin da za ki aura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ya tare ki a hanya. Kar ya tare ki a hanya. Kar ya tare ki a hanya. Muna ganewa? Wannan mutum kar ya tare ki a hanya. Idan bai tare ki a hanya ba, sai a gaya miki kuna da quality, kuna da personality, kuna da mutunci, kuna da kima a gidanku. Kuna da abubuwa da kuke buƙata a gidanku. A matsayinki na wanda kike so ki tsiratar da iyayenki, uwa uba. Mu sani cewa idan kika yi aure, ba fa kina yi wa kanki ke kaɗai ba ne, a'a. Akwai wasu 'ya'ya da kuka kulla contract. Wayannan 'ya'yan fa yanzu wannan Fatima amarya da kuke ganin ta nan, bata san nawa za ta haifa ba. Abin da ake dubawa ya zama alkhairi shine wannan contract ɗin da aka sa za a haifi yara, shine auren. Now, idan aka duba wata rana, Sayyidina Umar, wani mutum ya taɓa zuwa ya same shi. Sai ya ce masa, ɗansa yana wulaƙanta shi, yana tozarta shi, yana masa abin da ba shi ne ba. Ɗansa yana wulaƙanta shi, yana tozarta shi, yana mishi abin da bai dace ba. Sayyidina Umar ya ce a je a ɗauko yaron a kawo shi. Aka ɗauko yaron aka kawo shi. Lokacin da aka ɗauko yaron nan aka kawo shi, sai aka zaunar da shi. Sai ya ce masa, ga abin da mahaifinka ya ce, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Yaron sai ya tambaya, iyaye ne kawai suke da hakki akan 'ya'ya ko 'ya'ya ma suna da hakki akan iyaye? Sai ya ce iyaye suna da hakki akan 'ya'ya, 'ya'ya ma suna da hakki akan iyaye. Sai ya ce to, menene hakkin 'ya'ya akan iyaye? Sai ya ce a zaba musu uwa da uba na gari. Muna ji? A zaba musu uwa da uba na gari. Na biyu, a sa musu suna na ƙwarai. Na uku, a ba su ilimi. Yaro sai ya buɗe baki ya kalli Sayyidina Umar ya ce ko ɗaya ni ba mun ba. Ba aura mun uwa ta gari ba, domin matar da babana ya aura, wata mahaifiyata kenan da babana ya aura, bamajusiya ce mai bautan wuta kuma baiwa. Kun ga an taɓa taso. Na biyu ya ce bai sa min suna mai kyau ba, ya sa min sunan wani tsuntsu, mummunan tsuntsu, mugun tsuntsu. Na uku, bai taɓa karantar da ni ilimi ba. Ashe wannan yaron ba a kama masa tarbiyya na gari ba, so baban shi yake da laifi wajen tarbiyyar yaron. Wannan aure da kike yi, idan kina so ki tsira, shi yasa niyyar ya zama mai kyau. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa innamal a'malu binniyat, sani dukkan ayyuka sai da niyya, niyyar kuma mai kyau, walau khairan walau sharran. Idan niyyar ki mai kyau ne, Allah zai dafa miki akan niyya. Niyyar auren ki aljanna ne. Wata niyyar auren ta kawai so take a gaya mata, a ganta kawai a ce ta aure mai kuɗi. Niyyar auren wata tana so kawai a kawo akwatuna a yi jere. Niyyar auren wata kawai don a ce kawai ta yi aure, don ƙawayenta kawai sun yi aure. Niyyar auren wata kawai tana gani kawai ta tsufa a gida. So niyyar ba auren a matsayinsa na ibada ba, wannan shi yake taɓa mana auren rakin. Idan niyyar aurenki wallahi alkhairi ne, duk daɗe wanda zaki a gida, zaki roki Allah ya baki mijin aure na gari. Domin wata rabanta na gaba, wata na tsakiya, wata na ƙarshe. Kowa da irin yadda Allah ya mata, amma niyyar shine mafi alkhairi. Wannan da muke faɗa, wannan mata da ke gari ake cewa za ta yi aure yau, za ta yi aure gobe, kina zauna kina kai, kayan aurenta yayi kyau, wataƙila na sata ne kayan auren, wataƙila kayan auren an je an yi aro ne, wataƙila kayan auren na haramun ne. Ki nema daga Allah mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talautawa, Ubangijin da ya isa. Wallahi Allah ya wuce ki haɗa shi da wani. Wallahi in kin san waye Allah, wallahi ki nema daga ƙwaryar da ake bayarwa, sake bayarwa, sake bayarwa, baya gajiya, baya gori, baya hanawa. Shine Allah. Nema daga wurin Allah ki ga ikon Allah. Now, abin da zaki sani shine wannan niyya, subhanallah, wannan niyya da zaki yi, ki tabbatar da kin tsarkake zuciyarki tsakani da Allah kike so ki auren. So kar ki aure baki san auren ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ayi bincike. Yaya ake bincike? Bincike yana da cikin matsalar da muke samu yau. Aure shine ibada guda ɗaya tilo da aka ce a faɗa dukkan Dama a ce ke ce kika faɗa, kin sauke. In an ga dama a zage ki, in an ga dama a faɗa duk abin da za a faɗa, wallahi kin sauke, kin huta. Saboda abin da yake cikin auren, akwai wasu innocent yara da za a haifa. Wayannan innocent yaran, wallahi hakkin suna kan wannan iyayen. Wayannan innocent yaran ya kamata mu ji tausayi, su ya kamata mu ji tausayi wallahi. Muna ganewa? Na wa'annan 'ya'ya da za a haifa, kin zo, sannan sallallahu alaihi wasallam ce bayan an yi bincike an sani, a nema musu waliyai da wakilai na gari. Ba kowa ake ɗauka ba kawai ki ɗauka ki ce wannan ne waliyi, wannan ne wakili, ba kowa ake ɗauka ba. Ana nema ne wanda idan aka samu matsala a auren za a koma a je a nemo wa'annan waliyi da wakilin, a nemo su a kawo. In an samu matsala su suke warwarewa. Idan bai san matsayinsa na waliyi ko waliyi, shi yasa dukkan al'amarin rayuwa na ibada ba a yin shi sai da ilimi. Idan babu ilimi a ciki, shi yasa ake kwafsawa. Wani waliyin an daura aure bai san amfaninsa ba, sai ki ji yarinya bata san me ake nufi da waliyi ba, shi ma angon bai san waye wakili ba. Idan aka samu matsala sai ki ga an koma ana ta cewa to me ne ya faru, to dai Allah ya rufe asiri. Mun gane wannan? Na a cikin al'amarin da ake dubawa maganar waliyai da wakilai, yau za a shiga masallaci, ga kanin baba, ga wan baba, ga abokin baba, wanda in ka mutu misali za su ɗauki responsibility ɗinsu, ka san mutuncinsa, ka san kima, sai a share su a gefe. Sai a ga wani alhaji mai babban riga ko sanata ko gwamna ko waye, ba san shi ba, yana shigowa, yana shigowa sai a ce, "A ga alhaji wani, salamu alaikum," sai a tafa hannu, shine zai ɗaura mu. Wata yarinyar bata san sunan ma waliyin ba, wata yarinya bata san ma ina ya fito ba, har aurenta ya mutu ko ta mutu ko mijin ya mutu bata taba ganin waliyin ba, bai taba zuwa gidansu ya ga rayuwar auren da suke. Wannan matsala ce. Abin da ya biyo baya, ba a zuwa a je ki auren da yarki wa namijin da ya je kawai a samu gida a ko'ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana fi magota kafin gida. Magotan yarinya amarya is very important. Dole sai an ji an duba su waye a surrounding din, don sai an protecting ɗinta daga mutanen da ba za su lalata mata rayuwa ba, ba za su cutar da ita ba, wurin da akwai ruwa da ba za ta wahala ba. Duka wannan sai an nema ma wace. Now, idan aka nema wannan aka zo, in an zo za a ɗaura auren, sadakin nan fa ana ba wa yarinya sadaki baya kaɗan baya yawa, baya yawa. Abinda ake nema kawai albarka. Musulunci ya yi amanna da al'adan da bai saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Musulunci ya amana da shi. Mata mu ne aka mana rangwame, za a iya buga dundufa ko ƙwarya mu tashi in mata ne zalla, babu kyamara. Ki nema biki na musulunci, ba ana buga ganga ba, ana gafara lawo musulmi badura lawo kafaya, haka ake waƙa. Ai ta buga ganga, kuna nan kuna tashewa, ko ba shine ba? Ana buga gangan ce matsalar, gangan ita ce matsala, wannan kiɗin ita ce matsalar. A je za a yi party, a ce tea party, ana sake disco, yana runguman ki yana waye, babu kunya. Duk abin da babu kunya a ciki, wallahi shaidanu na shiga. Mun gane wannan? Idan aka zo ya neme ki, an ba da sadaki, ga shaidu, an ɗaura aure, ya nema miki wurin zama, alhamdulillah, Allah ya taimake ki, bai tattaɓa ki ba, kin tara mutunci, kina da ilimin addinin ki daidai gwargwado. Idan aka zo, na faɗa jiya ma sai da aka tambaye ni wannan addu'an, kuma ina son kowa ta haddace addu'an nan saboda yana da amfani. Yan jere su ma, kun ga yan jere su ma da ilimin su ko? Kun ga yan jere ba zuwa ake aita kuna da ilimin da yafi wannan. Za a je jere, majority ana jere ne kafin a yi aure, ko haka ne? Kafin a ɗaura auren yawanci ana yi saboda kar a wahala. In an je jeren, gidan da aka samu, kun ga inda na ce a nema auren, ana to ana karanta suratul Baqara a sabon wuri. Allahumma, ana yin Allahumma inni a'udhu bika, me ma jiya ma sai da ne ya daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Me ma na faɗa addu'an ne? A'udhu billahi tamma min sharri ma khalaq. Saboda sabon wuri ne. Muna ganewa? Ana kuma ɗiban ruwa. Abin da yasa nake faɗan wannan a gaban maza idan sun taru, a gaban mutane sani cewa ba tsafi bane. Rashin ilimin mu yasa wani abin idan kin gani sai ki ɗauka tsafi ne. A ce an ganta da tsuntsiya tana wawwatsawa a gida, tana da yanzu ban fito ina ta wannan abun ba, da yawa aka gani sai a ce kawai an kawo amaryan da wani ruwa da wani tsintsiya tana ta wawwatsa mana wani abu a gida. Matsala ce wallahi. Haka za a faɗa, a ce sai watsa watsa take yi daga zuwa an ce, saboda ilimin babu. Now, idan aka zo aka Sa wannan ruwan, sai a samo tsintsiyan kwakwa sabuwa, sai a tofa. Bismillahi amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u wa bi izzati llahi alladhi la turamu wa la tudamu wa bi sultani llahi almani'u la tajibu wa bi asma'il husna kullaha a'idan billahi min al-abalis wa min sharri shayatin al-ins wal jin wa min sharri kulli mulin aw musir wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakminu bin nahar wa yakhruju bil layli wa yakminu bil layli wa yakhruju bin nahar wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudihi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyati anna rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sta'azu bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa ruwan, sai a kawo Suratu Safat, ayoyi 10 na farko, sai a tofa ruwan, sai a ɗauki wannan tsintsiyan, sai a yi bismillah, sai a ɗankwara, sai a watsa cap cap. Wallahi, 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 aljanu suna tsoron wannan. Kina watsawa cap cap, duk za su wuce. In an yi miki wani mugun abu a wurin ma zai wuce. Wannan yasa ko ba komi, wata bayan wata, wata biyu kina tofawa gidanki. Saboda na faɗa jiya, akwai wayanda suke shigo gida babu sallama. Yana da kyau ki san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, maza su san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke dawowa gida. Babu waya lokacin, babu komai. Idan ya dawo gida, ɗan aike ake aikewa, masallaci yake zuwa, sai ya yi sallah tukunna a masallaci, a yi isar da sako gida ya iso, su yi wanka, su yi kwalliya, su gaisa, su gyara. A wannan ake yi, a yi kwalliya, a yi wanka, a gyara kafin ya shigo. Ba wai kawai a zo bar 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 bar. Idan an kama hanya an zo ana shigowa, kawai sai a ce wai to ka iso ne? Eh, na dawo. Ka zo kuma kana ta masifa, kana ta maganganu, kana ta abubuwan da ba shine ba. Mun gane wannan, a gyara wannan. Sa'an nan idan aka zo, za a zo amarya in an ɗaura aurenta, kullum ina jan hankali iyaye su koya mata ta yi sujudin shukur, ta yi sujudin shukur, ba ta zauna tana, ki gaya ma yarki lokaci ne akwai wasu matakai, ta koma ta yi sujada, ta kai goshinsa ƙasa. Allah ya sa an mata tarbiyya, aure ne ya haife ta, ta yi aure. Dan Allah, ba abun mutum ya sa goshinsa ya gode wa Allah ba? Mata nawa ne suke yi, ake ɗaukar su suke bin lungu lungu, sako sako, sun lalace yanzu. Guda nawa sun fi a girga. Ta yi sujudu shukur, ta gode wa Allah. If possible, ta yi sallah raka'a biyu na godiya wa Rabbal Izzati, ta yi nafila guda biyu, ta gode wa Allah da ya kawo ranar aurenta, ta roƙi alkhairin wannan auren. Mu ya mun aka ɗaura auren, ba riri ake yi ba, cewa ake barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Haka Annabi ya ce a sa wa auren albarka, ba ki ta guda ba. Ki ga ke ma da kika je aure ya kamata ki san me ake yi. Angwaye in sun je, abokanai angwa su ma su san me ake yi. Abin da yasa muke musulmai kenan, komai sai mun koya wallahi. Yaushe za mu zauna ko muna yin abu kaman ba mu san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Auren yana taɓarɓarewa muna gani, yana ta taɓarɓarewa muna gani, amma makaman gyaran mun kasa ɗaukansa. An je an yi wannan, an ɗauka an kai ki gida. Amfanin ilimin miji, idan ya zo aka kawo ki, za a yi sallah raka'a biyu da ango da amarya. Idan tana haila, ita ba za ta yi sallan ba, shi zai yi sallan. Sai kama goshinta nan yayi wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Wannan ya nuna miki mace tana da alkhairi, tana da sharri. Tantantani shi yasa ake nema ƴaƴa uwa ta gari. Mace tana da alkhairi, tana da sharri. Ba kyalkyal a fata yake ba, ko ta iya sa weave-on, ko ta iya rashin mutunci, ko ta iya turanci, tana ƙyanƙyamsa cingon, ba shine ba wallahi. Wallahi kar ki ɗauka ko wannan ne haɗuwa. In ana maganar haɗaɗɗu ma, ina kika haɗu? Wahalalliya, ina kika haɗu? Ki je ki bi haɗuwa musulunci, ki ga tsarkakakken haɗuwa, baiwar Allah, ki gani ana yi. Idan aka yi wannan, ya tambaye ta mijin, yaya ake tsarki, yaya ake alwala, ya ake sallah. Sai ya tambaye ta duka, ya sauke hakkin da Allah ya ko ta iya. Ya sani cewa da ci da sha da sutura da muhalli, rashin lafiya, iliminta, kayan kwalliyanta, wa ashiruhunna bil ma'ruf, yana kansa, dole yana kansa. If you are not ready for marriage, don't even try it, bawan Allah. Wallahi, don't try it. Dan abin nan da ka samu shi yasa kake namiji majority, shi yasa mata suke raina maza yanzu. Abu kuɗin ka namu ne, kuɗi na kuɗi na ne, sai na ga dama wallahi. Kuɗin ka namu ne, haka Allah ya ce, kuɗin ka namu ne. Arjalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. That's what make you a man.
Zaka ciyar, zaka shayar, zaka suturtarwa, shine namijin. Ke kuma mace, an baki ladabi da biyayya, rufa masa asiri, yin kwalliya, ki ɗauke masa hankali, ki san me kike yi. Wannan shine addini ya baki. Takunki daban, magananki daban, sanin me iya kirari, iya waka, ki masa waka, ki rera masa, kina zaki zaki zakin dawa, mai gida Ukasha ya fito, ƙananan mata ku matsa, 'yan dawa ku matsa, ga mijin Fatima ya fito, kowa ya gan shi ya ga ɗan kwalisa, sa hula kamar na Larabawa, takunsa takun sarauta, mijin Fatima Ukasha, sai ka dawo, a dawo, Allah ya dawo da kai lafiya. Tana masa, tana masa, yana dariya, sai ki ji komi ya ɗauke. Mijina ba na kowa ba ne. Ka keta maza, ka keta mata, ka fito kowa yana ganin ka yana farin ciki, amma farin cikin nawa fa nawa ne. Kin iya kirari, kin san mijinki ya fito, kin feshe mishi turare: Allah ya tsare ka da imani, Allah ya dawo min da kai lafiya, Allah ya baka halal, ya baka ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka. Tana faɗa yana fita. Tana nan ta ɓata mishi rai, tana bin sa irin na Nana Fadima, Allah ya ƙara mata yadda. Tana cikin gado tana roƙonsa, yar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban mutane da aljanu, shugaban mutane da aljanu, wanda ya dakon addinin Islama ya kawo mana, sallallahu alaihi wasallam, wanda ake masa wayi daga shugaban mala'iku. Wannan you can imagine, shi aka masa yarsa ce hannunta ya kanta. Ina ke da kike cewa ba za a dafa abinci ba? Ina ke da kike cewa kin fi ƙarfi? Kin je gida, dama duk abin da zai samu nutsuwa da ke zaki masa. Ba a yi limiting ba, that you must know, sai wanda Allah ya saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Anything you are going to do, so long as halal ne a gidan aure, wannan shine abin da zaki yi a gidan aure. Dole ki san wannan kawai. Idan baki sani ba, you are not ready for marriage. Dole ki san wannan. In baki san wannan ba, akwai matsala. Ọkọ mi, ẹ káàsán, ọkọ mi, ẹ káàárọ̀. Ba haka ake yi ba? Haka ne, haka ake yi na ko ba ka bane? Ọkọ mi ya bambanta da wani ọkọ mi daga ọkọ rẹ̀. Eh mana, mun gane wannan. Wannan shine auren. Mala'iku suna farin ciki da ke. Ku duba albarka irin na aure. Aure ne fa, idan mace mijinta ya zo ta masa dariya, ta ɗaga haƙoranta, ta buɗe haƙoranta, ta yi murmushi, mala'iku sai su kirga wani haƙora ne suka fita. Kowane haƙori ɗaya a kirga lada 10, a wanke miki zunubai 10, a kankare zunubai kowane haƙori ɗaya. Sai aure. Aure ne idan ka ɗaura shi a baki rabin addini. Kuna ganin shedan zai zauna ya barki ki samu garaɓasan ne? Wallahi sai kin yi da gaske. Muna gane wannan? Duk wannan abin da zaki, kin san kina yi don Allah ne da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kwalliya, ki kwalliya a baki lada, ki mu'amala a baki lada, ki tsara amanarsa a baki lada, duk abin da ki masa wankin boxers a baki lada, ki share gidansa a baki lada, duk abin da kika a baki lada. Shine Sayyidina Ali da ya dawo ai ya ce wa Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, mun dawo da bayi, ki je ki gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baki baiwa ta zo ta riƙa taya ki aiki. Hannunta yayi kanta, tana wahala saboda nika, saboda daka, saboda ɗinki, saboda shara, saboda jan ruwa, ayyukan gida. Yar fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban matan aljanna. Kina nan kin ce ke ba za ki dafa? Wallahi za mu dafa, wallahi za mu dafa. Ta tashi ta je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaya wa ya Rasulullah, ga buƙata ta kaza da kaza da kaza. Ya ce mata a'a, ta je, yana zuwa. Ya zo ya raba tsakanin Saidina Ali da ita, ya zauna tsakiya. Ya ce mata, ashe ba zan gaya miki abin da ya fi house girl ba? Ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ya fi a baki baiwa. Yanzu menene? Ga mota, ga AC, ga fanka, ga blender, ga injin wanke-wanke, ga injin wanki, ga waye, komai. Remote ɗin ma na wani gida ana danna shi ne remote labule ya budu. Amma kuma an kore ki, an koro ki saboda niyyar auren ɓatacciya ce. Wallahi mata mu gyara, ɓatacciya ce. Kuma ba daidai bane kullum kina fata kina karki kamar iyaye ba sa son ki ne. Yau in kika je kika yi laifi, gobe kika yi laifi, a ce ana bashi gaskiya. Koya miki shock absorbers ake yi, ki zama mace wanda za ki iya taking responsibility gidanki, ki.
Roƙe shi, ki ba shi haƙuri ya samu nutsuwa. Abin da ake nufi kenan. Ba wai sake ki kawai aka yi ki kama hanya ki tafi ki je ki zama damuwa ba. No, ba abin da ake nufi ba kenan. Muna gane wannan? Ba abin da ake nufi ba kenan. Sannan muna ganewa? Idan aka ce tsoron Allah a cikin gidan auren, bar mu basu su sha zama tukunna,